An fi so a yi da rago ko tinkiya ko bunsuru ko ƙadduwa ko sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma. Duk wanda aka samu za a iya layya da shi. Duk da cewa wasu malaman sun tafi akan duk wani dabban da ya halasta a ci ta na gida ko na daji za a iya layya da shi. Kamar misalin Malam Ibn Hazm al-Andalus, shi yana ganin cewa har da zakara mutum zai iya layya, kai har kuciya za ka iya layya da shi a gun Malam Ibn Hazm. Domin dama hikiman yin layyan shine kawai tsoron Allah. Dan jinin ba gun Allah zai je ba, naman ma ba gun Allah zai je ba, amma tsoron Allah Allah yake so ya gani za ka yi abin da yake. Yasa Allah yake cewa Alƙur'ani mai girma, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kuma duk wayannan malaman da wannan ayan kawai suka kafa hujja. Wanda yana ma ganin cewa kai ba ma wai sai ka yanka abin yanka ba, za ka iya siyan nama. A zuciyanka ka sa cewa wannan naman shine layyanka, idan kai fa layyanka ta yi. Ya kafa hujja da hadisin Ibn Abbas. Ya ce Ibn Abbas ya yi layya da naman da ya siya na dirhami 2, kaga bai yanka abin yankan ba. Kuma wannan ya zo a cikin littafin Ibn Hazm mai suna Al-Muhalla.